Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu za ku ji cewa aƙalla mutum 248 sun rasa rayukansu a wata ambaliyar ruwa da fashewar dutse a Sumatra, Indonesia. Sannan a safiyar yau Asabar an wayi gari da mummunan hare-haren Rasha da ya lalata unguwanni a Kiev, duk da yunƙurin zaman lafiya da sulhu da ake yi a tsakanin ƙasashen. Haka kuma Amurka ta saki sunayen ƙasashe guda 19 da za a hana su hijira da zama dindindin a Amurka. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. A ƙasar Indonesia, jami'an ceto na ci gaba da kokawa wajen kai agaji ga dubban jama'a da ambaliya da gangarowar duwatsu ya shafa a tsibirin Sumatra, inda adadin waɗanda suka mutu ya kai aƙalla mutum 248, kuma ana tsoron adadin zai iya ƙaruwa. Hare-haren halittun ruwa da na daji sun rufe wasu yankuna gaba ɗaya, hanyoyi sun yanke, sadarwa ta lalace, jiragen sama ne kawai ke iya saukar da kayan agaji a yankuna da dama da suka fuskanci wannan matsala, musamman a Central Tapanuli da kuma Agam. Hukumar kula da bala'o'i ta ƙasar BNPB ta tabbatar da cewa mutane sama da 500 sun jikkata, yayin da aka tsugunar da iyalai sama da guda 3,000 a sansanonin gwamnati. A makon da ya gabata, ruwan sama mai tsanani ya haifar da fashewar koguna da mamaye ƙauyuka da share gidaje da gine-gine da kuma tafka ɓarna a yankuna da tsaunuka. A Agam, masu ceto suna ci gaba da tono cikin laka da duwatsu da hannayensu ba tare da injina ba. A nan ne aka sake gano gawarwaki wanda adadin ya kai mutum 74, yayin da mutum 78 kuma suka ɓata a ƙauyuka guda uku. Iyalai da suka rasa 'yan uwansu na kuka da hawaye yayin da ake fito da gawarwakin 'yan uwansu daga ƙarƙashin laka daga ƙauyen Salare Ayya. Haka kuma a lardin Aceh, gadoji guda tara sun rushe sakamakon wannan ambaliya, wanda ya zama sanadiyyar yanke hanyar motoci tsakanin Medan da kuma Banda Aceh, wanda a yanzu mutane suna tsallake ruwan ne da ƙananan jiragen ruwa. Jami'an ceto suna fama da ruwan sama mai ƙarfi da kwararar ruwa yayin da suke ƙoƙarin isa zuwa ga mutanen da suke buƙatar taimakon gaggawa. Shugaban BNPB Suharyanto ya ce akwai yiwuwar adadin mutuwa zai ƙaru sosai. Har yanzu muna neman gawarwaki a ƙarƙashin laka, wasu wuraren ma ba mu isa gare su ba. Indonesia dai ta jima tana fama da irin waɗannan bala'o'i saboda kasancewarta tana yankin Ring of Fire, inda ake yawan samun girgizar ƙasa da fashewar duwatsu da kuma tsunami. Ruwan damuna kuma a duk shekara yana haifar da ambaliya da rugujewar duwatsu. Gwamnan Aceh Muzakir Anaf ya bayyana dokar ta ɓaci zuwa 11 ga watan Disamba, yana mai cewa akwai ƙalubale sosai, amma dole mu hanzarta ɗaukan matakai duk da cewa yanayin bai ba da damar haka ba. Yanzu kuma bari mu duba rahoton mummunan hari da Rasha ta kai Kiev a safiyar yau Asabar. Inda a safiyar yau Asabar aka sake tashi da wasu munanan har-haren drone da makamai masu linzami da Rasha ta kai birnin Kiev, wanda ya sanadin mutuwar mutum ɗaya da jikkata mutane bakwai, ciki har da yarinya mai shekara 13. Rahotanni daga mazauna yankunan daban-daban na Kiev sun ce sun ji kararrakin fashewar bama-bamai na tashi a sararin samaniya, yayin da gidaje da dama suka ƙone bayan abin ya faru. Magajin garin Kiev, Vitali Klitschko, ya tabbatar da cewa mutane huɗu an garzaya da su asibiti, kuma gobara ta tashi a wani gini mai hawa da dama a yammacin birnin. A farkon wannan makon ma makamancin wannan hari ya hallaka mutum bakwai a Kiev, lamarin da ya haifar da tsoro sosai yayin da ake shirin ci gaba da tattaunawar zaman lafiya tsakanin Ukraine da kuma Amurka a ƙarshen wannan mako. Shugaban rundunar tsaro ta Kiev, Taimur, ya tabbatar da cewa harin na ranar Asabar ya lalata manyan wurare a gefen birnin, sannan ɗaruruwan drone na sauka cikin birnin yayin da na'urorin kariya ke harbe su. Ma'aikatan agaji sun fitar da gawar wani mutum guda ɗaya a cikin ginin da aka lalata a Brovary a gabashin Ukraine, da kuma mata biyu da suka jikkata sakamakon harin. A daidai lokacin da ake ƙoƙarin magance gobarar da ta tashi a wasu unguwanni, ƙasashe guda biyun Ukraine da Rasha sun ci gaba da musayar wuta wanda ya kashe mutane a Kiev da kuma yankin Rostov na Rasha. Wannan sabon hari ya faru ne a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ke ƙoƙarin ɓangarori biyun su amince da wata sabuwar yarjejeniyar zaman lafiya wanda aka gyara bayan tattaunawa tsakanin wakilan Ukraine da kuma Rasha a Geneva. A nasa ɓangaren, Vladimir Putin ya dage cewa Rasha ba za ta dakatar da yaƙi ba sai sojojin Ukraine sun janye daga yankunan da Moscow ke ikirarin mallakinta ne. Wakilin Amurka Steve Witkoff da wasu jami'ai za su isa Moscow a makon gobe domin ci gaba da tattaunawa kan tsarin zaman lafiyar.
A jawabin da ya yi cikin dare, Vladimir Zelensky ya ce wakilan Ukraine da Amurka za su sake ganawa domin tabbatar da aiwatar da tsarin da aka cimma a Geneva, wanda zai kai su ga zaman lafiya da kuma cikakken tsaro. Yanzu kuma bari mu duba rahoton ƙasashe guda 19 da za a hana su hijira da zama a Amurka na dindindin. Inda a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, hukumar kula da shige da fice ta Amurka ta bayyana cewa za ta sake nazari kan katin izinin zama a Amurka, wato green card, da aka baiwa mutane da suka yi hijira daga ƙasashe 19 zuwa Amurka. Wannan matakin ya biyo bayan wani hari da ɗan ƙasar Afghanistan ya kai kusa da fadar White House, wanda ake zargin cewa ya shiga Amurka ne a 2021 ƙarƙashin shirin kare 'yan Afghanistan bayan janyewar sojojin Amurka daga ƙasar. Lokacin da BBC ta tambayi hukumar USCIS, sun ambaci ƙasashe da aka lissafo a sanarwar fadar White House, wanda suka hada da Afghanistan, Cuba, Haiti da Iran da kuma Somalia da Venezuela da Burma da Chadi da Congo da kuma Libya. A lokacin ba a bayyana yadda za a gudanar da binciken ba, amma rahotanni sun nuna cewa lamarin yana da nasaba da batun tsaro da ya taso daga harin da wani ɗan Afghanistan ya kai a birnin Washington. Joseph Yadlo, darakta a hukumar shige da fice ta Amurka, ya ce Trump ya bayyana umarnin duba takardun duk wani bako daga kowace ƙasa da gwamnatin Amurka ke da damuwa da ita. A watan Yuni, Trump ya rattaba hannu kan wata doka da ta hana shiga Amurka daga ƙasashe guda 12, tare da takaita masu shiga Amurka daga wasu ƙasashe guda bakwai. Amma a jiya an sanar da ƙasashen da aka saka musu waɗannan takunkumi, wanda wasu daga cikinsu aka dakatar da su gaba ɗaya, wasu kuma dakatarwar ta ɗan lokaci ce. Daga cikin waɗanda aka dakatar gaba ɗaya akwai Afghanistan, Burma, Chad da kuma Jamhuriyar Congo da Equatorial Guinea da Eritrea da Haiti da Libya da Somalia da Sudan da kuma Yemen. Waɗanda kuma aka dakatar da wani ɓangare sun haɗa da Iran da Burundi da Cuba da Laos da Sierra Leone da Togo da Turkmenistan da Venezuela. Wanda a nahiyar Asiya suka hada da ƙasashe guda takwas. Daga ciki akwai Afghanistan, Bangladesh, Cambodia, Laos, Myanmar, Nepal, Timor Leste da kuma Yemen. Sai kuma ƙasashe guda 32 da suka faɗo a ƙarƙashin Afirka. Daga ciki akwai Angola, Benin, Burkina Faso, Burundi, Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, Chadi, Comoros, Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, Djibouti, Eritrea, Habasha, Gambia, Guinea da Guinea Bissau, Liberia da Lesotho, Madagascar, Malawi, Mali, Mauritania, Mozambique, Niger, Rwanda, Senegal, Saliyo, Somalia, Sudan ta Kudu, Sudan, Togo, Uganda, Tanzania da kuma Zambia. Wanda duk a cikin waɗannan ƙasashe babu Najeriya a ciki. Duka-duka a nan shirin namu zai dakata, ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.